A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ainihin yadda za ka duba ainihin interface na Trading View wanda za mu yi amfani da shi a wannan strategy namu mai suna Smart Money Concept. So yau insha Allahu, duk da cewa a baya na yi bayanin duk waɗannan abubuwan da kuke gani a all irin su strategy da stocks, crypto, forex, indices, future, bonds da dai sauransu. Sannan na yi bayani akan ainihin chart, na yi bayani akan explore, na yi bayani akan idea. Na yi bayani akan menu wanda idan ka danna zai kawo maka abubuwa kala kala. So yanzu kai tsaye za mu shiga yanda za mu login, za mu yi register da wannan tips ɗin da komai, sai mu shiga mu ga abin da za mu yi. Abin da kawai za ka fara yi shine idan kana da registration za ka danna sign in, sai ka danna, kana dannawa zai kawo ka gurin da za ka yi sign in. So zai tambaye ka sign up with Google, ko direct za ka yi da Google account ɗinka, that is Gmail account ɗinka, ko da Facebook ko da Twitter ko da LinkedIn ko Yahoo ko kuma a'a Apple ID. Idan kuma ba haka ba, shine ya baka option ya ce o za ka iya saka email address. So yanzu mu ba sign up ba sign in za mu ba, a'a za mu sign up ne, ma'ana za mu buɗe sabon account. So kai tsaye za mu danna sign up, sai mu danna, za ku ga nan ya canja direct daga sign in ya koma sign up. So don haka za mu zaɓi email address. In kana da Google za ka danna kawai. So za mu zaɓi email address. Daga nan za mu sa username ɗinmu, muna sa username ɗinmu sai mu rubuta ce misali za mu saka username ɗinmu haka, sai mu zo mu saka ainihin email address ɗinmu, mu saka shi, gashi mun riga mun rubuta. Sai mu zaɓi password. Mun zaɓi password ɗinmu da komai, abin da ya rage mana. So mu ƙaddara ka cike, ka yi cike verification, ka yi register, ka yi login. So da ka yi login komai zai riga ya zo, zai nuna maka ainihin yanda wancan abin yake. Za ka ga watch list, za ka ga chart, za ka ga explore, za ka ga idea. Sannan menu ɗinka na nan zai canja saboda za ka ga login ɗinka, sannan zai nuna maka ainihin trial version ɗinka, 30 days free trial. So yanzu mun yi login, duk wani abu za mu iya yi. Sannan za ka iya referring friends ɗinka idan har kana da ainihin premium version ɗinsu da komai. So wannan shi kenan gashi nan. So yanzu abin da za mu fara da farko shine za mu zo nan gurin da aka sa explore. Idan muka danna explore, za ku ga ya dawo mana da interface ɗinmu na farko wancan wanda ainihin muka ɗan dudduba. So babban abin da zan gaya mana a nan shine idan har kana trading forex, crypto ko kuma future ko bonds ko world economy, so ya kamata ka fara duba ideas tukunna. Sai ka zo ka danna ɓangaren forex in kai forex trader ne. Sai ka duba, misali mu ɗauka cewa kana trading a AUD USD, sai ka danna ka gani tun da gashi faɗuwa yake. So kana dannawa zai baka idea na mutane kala kala gashi nan. Da ka zo za ka gani kamar wannan, kun ga strategy da na bamu ne a drop base drop, gashi nan strategy da na nuna mana. So za ka zo ka duba, sai ka ɗauki idea na mutane da komai da wasu abubuwa da waye kowa abin da yake nunawa. So idan ka ɗauki wannan idea shikenan, sai ka zo kuma sai ka je ka yi implementing a cikin ainihin trading ɗinka. So wannan shine shawara. Sannan idan akwai news a ƙarƙashinsa, sai ka zo ka danna news ka duba ka gani. Idan akwai news ɗin duk zai nuna maka. Za ka ga Australian dollar, saboda mun ce AUD ne, gashi nan Australian NZNR dollar suffers 2 week RBA rate outlook, gashi za ka karanta. Sai ka duba date, za ku ga waɗanda suka yi publishing su ake kira Reuters. So forex yana da wani abu, idea mutum ba wai lallai da shi za ka yi trading ba. No, kawai ka ɗauki knowledge ɗin ka je ka koya ka gane. Saboda menene? Yawan koya ideas a wajen mutane yakan kawo complication a wajen trading mutum. Strategy da ka iya, ka tsaya ka ƙware a kan shi, ka tsaya kai ta ainihin practicing domin ka gane waɗannan. So wannan kenan ɓangaren news. Idan popular kake, za ka danna wajen ɓangaren popular, gashi nan. Idan news kake nema, newest, sai ka danna sabo kenan wanda aka yi populating, gashi nan za ku gani a wannan yanzu yanzun nan market opens, lokacin da market ta buɗe, ga komai, ga wasu abubuwa. Za ku ga da market ɗin ta buɗe tana yin ƙasa ne, a ƙasa take a yanzu. So duk waɗannan shine, har bidiyo za ka iya playing da komai. So ɓangaren nan kenan. Sai ɓangare na biyu, sai ka koma back. Ɓangare na biyu, sai ka zo ɓangaren idea still. In ka danna idea za ka gani shi ma still zai baka idea ɗinka da komai. So wannan shi kenan. So babban abin da za mu kula da shi yanzu shine ɓangaren chart, shine abin da ya fi muhimmanci.
So sai mu zo mu danna chart ɗinmu. Misali, muna danna chart ɗinmu, mu ƙaddara cewa za mu yi trading ko kuma za mu sai mu nemi wani currency. So yanzu ba yanda ake analysis ɗin zan nuna mana ba, zan nuna mana yanda ake amfani da tools ɗin gaba ɗaya. So abin da za mu fara yi yanzu, misali za mu samu ainihin wani ainihin chart, kowanne ne guda ɗaya, za mu buɗe shi. Idan muka buɗe, za mu samu plain guri, sai mu zo mu yi abubuwan mu. So gashi nan mun riga mun kawo plain chart. So yanzu wannan zan zo na yi waɗannan. In ka zo nan gurin ka danna wajen drawings ɗin nan, nan dai kowa ya sani shine gurin da za ka yi selecting currency ɗinka. Idan ka taɓa shi zai nuno maka shi, kai searching duk currency ɗin da kake nema. Sannan wannan yana nuna time frame. Idan ka taɓa zai kawo maka duk time frame ɗin da kake da buƙata. Sannan wannan shine duk wani abu da ya danganci analysis da rubutu da komai, a nan gurin ake neman sa. Wannan alamar ɗan biron da ka taɓa zai kawo maka shi da komai. So sannan nan gurin kuma idan ka taɓa, kamar yadda na gaya mana a baya, baka isa ka buɗe shi ba sai ka yi rijista. Sannan idan ka yi rijista ɗin ma, sai dai idan har kana da misali abubuwan da suka kasance wanda yake da space da za ka yi adding. So gurin da za ka ajiye abu ne a watchlist ɗinka idan za ka yi adding. So in kuka kula cewa sai suka ce "Add more symbol in your watchlist to keep an eye on price movement, available only with our upgraded." So na saka sun wuce a nawa, so shi yasa yanzu ba za su bani dama ba. Idan dai free version kake amfani da shi, akwai adadin da suka baka dama ka saka, amma idan premium ne, so za ka saka da yawa. So yanzu na yi exceeding ainihin watchlist ɗina. An gane? So nan gurin shine ɓangaren indicator. In ka danna, ko me za ka gani, zai kawo maka duk indicator da za ka yi a amfani, za ka nemo ta, ga su nan kamar yadda na faɗa. So wannan ɓangaren shi kuma in ka danna shi, saboda wancan na gaya mana cewa mun yi ƙoƙarin sakawa a wancan, to da ike ba mu login ba, so bai bamu dama mun shiga ba. Shi wannan amfaninsa alert ne. Idan kana so price idan ya zo guri, kana so yayi alerting ɗinka ko an samu cross over ko an samu break out ko price yayi sama ko yayi ƙasa ko waye, duk zaka iya sakawa a nan gurin. Zai tuttura muku. Misali gashi, idan once kake so ko every time. Sannan akwai notification, zai yi notifying ɗinka, sai ka danna. Through email kake so ko kuma ya playing sound lokacin da kake trading ko kuma ai calling ɗinka. Idan calling ne, zai dinga a calling ɗinka. Shi ma akwai premium version akwai. Idan SMS, email to SMS ne, shi ma gashi nan, send plain text for SMS to alternative email. So gashi nan zaka iya danna time 1 second, 10 second, duk ya dinga notifying ɗinka. So wannan kenan. Da ka gama saitawa sai ka ce create. Kana danna create zai maka creating. So ɓangaren wannan agogon kenan, alarm. Sannan sai nan compare. Misali yanzu kana so kai comparing wani price da wani price, kana dannawa misali USDT, misali kana so kai comparing GBP da USD. So idan ka buɗe chart ɗinsa a nan, ka zo nan ka danna compare, ka danna, zai maka comparing wanne ne a sama, wanne ne a ƙasa da dai sauransu. So wannan gurin shi kuma da kuke gani, idan ka taɓa a gurin da za ka yi saving ne, save indicator ko template ko wasu abubuwa za ku gani. So a ƙasa za ku ga template kala kala waɗanda za ka iya amfani da su da waye ne. Nan gurin da aka ce mai template, in na ga dama zan iya zuwa in danna asterisk ɗin nan, star, za ku ga total revenue, total opening, total waye. Idan na danna shi za ku ga ya kawo mani duk abubuwan da suke kan wannan chart ɗin. Gashi nan za ku ga total revenue, total operating expenses, total income, gashi nan. In ka danna wannan exclamation mark ɗin, za ka ga ya gaya ma me abin yake nufi. So za ku ji ya ce study error. Kun gani, fundamental study are no longer available on chart. Saboda sun cire shi, sun yi updating kenan. So wannan kenan. So bari in koma sai na cire shi, sai na cire shi daga chart ɗina, na fita na canceling ɗinsa, sai na ce yes. So yanzu na canja shi. Misali bari ka gani. Na goge shi daga can ma da wasu abubuwa. So yanzu za mu yi misali bari in cire wannan. Cancel, cancel, cancel. So indicator ce ita ma da take amfani mai zaman kanta. So in ka zo nan gurin da aka sa wannan ɓangaren kwan, shi kuma in kana so kai publishing idea ɗinka ne, kai ma kana so ka tura kowa ya dinga gani. So za ka zo ka fara da rubutu, ka rubuta duk abin da ka gani, sai ka ce misali za ka rubuta ka ce misali GBP USD, GBP USD, USD will be, misali nake bayarwa, will be bullish today. Bullish.
So sai ka zo sai ka rubuta dalilin ka, ko news ne ko mai ko wane ne. Nan gurin da zaka sa link ne, nan kuma gurin da zaka sa, misali zaka yi adding idan kana da link, misali HTTP, wanda idan zaka yi iya relocating zuwa site ɗinka ko kuma zuwa wani URL ɗaya da kake da shi ko waye. Wannan ɓangaren dala ɗin da kuka ga an saka shine zaka yi searching symbol. Misali yanzu ina son na searching GBP USD ɗin, USD misali, sai na duba ɓangaren forex USD GBP GBP, sai na danna next. So gashi nan kun ga ya kawo mini. So na sa alamar symbol kenan. So wannan kuma duk wannan ne idan kana so kai arranging rubutunka da wasu abubuwa da wannan bold ne ko kuma wannan italic ne in ka sa B da waye. Ga waɗanda suke da ilimin HTML duk abubuwan ba zai ba su wahala ba. So sai ka zaɓi category, a wane category kake so abinka ya faɗa, sai ka duba za ka gani zai kawo maka su da yawa. Misali gashi nan za ku gani ɓangaren trend analysis ne ko ɓangaren harmonic pattern ko ɓangaren chart pattern, gashi nan dai sai ka zaɓa, sai ka ga a wane ɓangare yake kake so yayi falling. Wannan a taƙaice kenan, ina ɗan bamu ainihin preview domin mu gane. Kun gan su nan gaba ɗaya, sai ka duba a wane category ne, fundamental analysis ne ko kuma a beyond technical analysis. So wannan kenan. Sannan nan gurin na yi bayani a can, idan ka taɓa shi ka gama abunka, kana so kai saving a chart ɗinka ko akan computer ka ko kai sharing a chart ɗinka image a image. Wannan idan kai saving, kana so kai saving ɗinsa a computer ne, kamar downloading, kana dannawa zai maka downloading akan computer kai ajiye. Wannan kuma sharing, idan kai sharing zai maka sharing hoton ne zuwa gurin da zaka tura. Nan kuma link ɗin hoton zai maka sharing, an gane ai. So wannan shine abubuwa. So sai kuma nan ɓangaren, which is very important, za ku ga alamar candle. A nan ne ake zaɓar candle kala kala. Muna da candle kala kala, muna da gasu nan, muna da bar chart, muna da candle, muna da halo, muna da halo candles, muna da columns, muna da line, muna da line with markers, muna da step line, muna da areas, so duk waɗannan chart ne waɗanda kowanne ana aiki da shi. So amma wanda muka fiye amfani da shi shine wannan ainihin candle ɗin da ake kira ainihin wannan candles, shine wanda muke amfani, shine wanda za ku gani duk a chart ɗin kowa. So wannan kenan. Sannan sai nan gurin da kuke gani shi kuma akwai undo, akwai full screen, akwai connect broker. Idan kana so kai trading a ainihin kan TradingView, in ka danna connect broker, sai kai searching wani broker kake amfani da shi. Ga Binance, ga OKX, ga Pepperton. Duk wanda kai in ka danna misali Binance, let's say ace ka danna Binance, sai ka danna reminder kawai, sai ka ce connect. In kana so kai connecting da Binance ka dinga trading ainihin through on wannan Euro USD, okay, akan ainihin wannan platform ɗin. So na farko za ka yi accepting, accept cookie da term and condition ko kai rejecting. So accepting za ka yi, za ka yi accepting. In ka danna za ka sa phone number ɗinka, Binance login ɗinka da komai, sannan sai ka ce ko kuma kai continue with Google Apple ID. Idan ka gama, direct za su yi connecting ɗinka zuwa ga Binance dashboard ɗinka, sai ka fara trading direct through daga nan. Idan kai analysis ɗinka ka gani cewa za ka yi abin da za ka yi, za ka gani. To a nan gurin za ku ga alamar US dollar wanda yana da drop down menu. Idan ka taɓa misali, zai kawo maka waɗannan abubuwan. So bana son bidiyon ya tsayi, za ka iya zaɓar shi ma currency a nan duk gaba ɗaya kai trading ɗin. So bana son bidiyon ya tsayi, amma daga nan za ka zo nan gurin da aka sa menu ɗin, still za ka koma symbol detail. Akwai symbol detail wanda zai baka bayani akan duk wani symbol detail ɗin. Za ka ga me aka yi, buying aka yi ko selling, long term ne ko waye, duk gashi nan. Wannan a ɓangaren sentimental analysis ne da kuma more technicals. So wannan shi ma duk ilimi ne wanda in sha Allahu idan na samu lokaci zan kawo muku shi domin ku ƙara fahimta da yardar Allah. So kaɗai dai idan baka yi subscribing ba, kai subscribe, sannan kuma ina buƙatar addu'ar ku. Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa. Ina ba ku shawara, duk abin da in dai kana son special attention kuma kana buƙatar mentorship, akwai mentors kala kala. Ni ma mentor ne. Idan kana buƙata za ka iya biya, amma ni ina charges sosai gaskiya. So za ka biya sai a zo a maka in sha Allah. So wannan shine a taƙaice. Idan ka zo ƙasa kana da misali gashi, kana da financial, kana da forecast, kana da technicals, kana da chart type, duk gashi nan. Chart type idan ka danna shine zai kai ka wancan gurin.
A nan gurin kamar shortcut ne duk zai kawo maka. Akwai layout, akwai bar replay, akwai object tree, akwai chart, akwai waye. So waɗannan dai kenan gashi. So idan ka tafi duk wannan gashi nan za ku gani da sharing, open link da wasu abubuwa da waye da waye. So wannan shine insha Allah. So a bidiyo na gaba direct abin da za mu yi, za mu zo mu ɗauki drawing tools ɗin gaba ɗaya, za mu zo mu fara aiki da su, sannan mu yi zane-zane a ga yanda ake a wannan analysis ɗin insha Allah. Kar ku manta kuna tare da ni mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex TV channel. A kuma a wannan bidiyon da kuke ganin shi, ku ɗauke shi da muhimmanci, domin gaskiya ba kowa ne zai tsaya maka bayani dalla-dalla irin waɗannan abubuwan ba. Ko da za a yi nan, sai dai a yi nan gaba, amma ba yanzu ba. So na yi ne hakan ma ina taƙaita wasu abubuwa, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a mu fahimta da wannan manhaja ta ainihin Trading View. So don haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.